Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Tawaga daga ƙasar Mali ta shigo izuwa ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka wannan tawagar ta shigo ne domin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka ya gana da wannan tawagar. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin, domin ku ji dalilin da ya sa wannan tawagar daga ƙasar Mali ta shigo cikin ƙasar Nijar ɗin da kuma abin da ya kawo ta a cikin ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wata gagarumar tawaga daga ƙasar Mali ta shigo cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna so su san me ya shigo da wannan tawagar cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya gana da wannan tawagar, wanda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna so su ji me ya kawo su kuma me aka gana a dangane da lamarin batutuwan ƙasashen guda biyu, Mali da kuma ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku rahotannin kai tsaye domin ku saurara, ku ji abin da aka tattauna tsakanin shugaban ƙasar Nijar da kuma wannan tawagar da ta shigo cikin ƙasar Nijar ɗin, tawagar daga Mali. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Mu soma labarin namu da fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata gana tare da wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin shugaban tawagar, ministan shari'a na ƙasar Mali Mamudu Kasogi, wanda a hitowarsa daga ganawa ya shaida ma manema labarai cewa sun zo ne domin ɗaukan darasi da shawarwari kan yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan tawaye domin wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Mali da ma sauran yanki na AES. A yau da safe ne ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya kai ziyara a hanyoyin nan guda biyu da suka yanke a sanadiyar ambaliyar ruwan sama kama da bakin kwarya a kwanakin baya-bayan nan, wanda kuka riga kuka sani, domin gani da ido yadda ayyukan ke gudana na gyaran hanyoyin. Da farko tawagar ta isa a babban hanyar nan ta Yamai zuwa Doso ta Sorai Ganda wadda ta yanke. Tawagar ta tarar da ma'aikatan na Sojiya Satom cikin aikinsu, kuma suka tabbatar ma da minista cewa da za su ƙare ayyukan nasu a yau insha Allahu, don matahiya su samu su soma zirga-zirga na kai da kawo nasu lami lahiya ba tare da tada hankali ba. Sannan tawagar ta isa a hanyar nan mai ɗauka daga Niamey zuwa Kwalo ta Indinga Tarai. A nan ma sun tarar da ma'aikata na Entreprise More suna gudanar da ayyukan nasu na gyaran hanya, kuma su ma sun yi alkawalin da ayyukan nasu nan ba da daɗewa ba. A duk inda ya je, minista yana jinjina ma ma'aikata da ƙoƙarin da suke na gaggauta ayyukan nasu domin masu sufuri da zirga-zirga su samu su soma tahiyar da ayyukan nasu. Minista Salisu Muhammad Salisu ya ce wannan ayyuka duka ƙoƙarin magabatan ƙasar nan ne, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da ya ba da umarnin yin ayyukan wannan ba tare da ɓata lokaci ba saboda kare lahiyar al'umma da kuma kyautata jin daɗinta. A ƙarshen ziyarar, minista Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya yi kira ga al'umma da su kiyaye, su yi hattara, su bar kusanta wajen ruwan nan har a ƙare ayyukan hanyoyin nan, tunda a halin yanzu wasu mutanen suna shiga cikin kwale-kwale domin ƙetarewa. Daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai Birgediya Janar Asman Abda Haruna ya kira wani taron manema labarai a jiya dangance da barnan nan da ambaliyar ruwan sama ta haddasa.
A nan birnin Yamai. Mataimaki na magatakarda na ofishin na gwamnan jihar ya yi ƙarin haske a kai.
Mun zo ne don mu ba ku jawabi cikin wanga lokaci da muke. Kamar yadda kun ka sani, cikin 'yan kwanakin ga an tabka ruwa sosai, kuma ruwan nan sun yi ɓarna sosai, kuma su a cikin yi. Mai amma gwamnati bai tsaya hannu rungume ba. Na ɗaukar matakin ne don a samu duka haɗin da sun kashe cikin wannan hatsari a kawo musu taimako. Shi yasa gwamnati kanan shi na kawo taimako na fanni-fanni, a fannin abinci, a fannin taimakon haɗan da a cikin gidaje da sun ka nuna. Don ku shi a zama wannan da an kai don ai kira ga jama'a don ai hattara. Ai hattara saboda ruwan ba su ƙare ba, suna zuke. A fannin haɗan isa, muna kira gare su saboda ambaliyan nan ta kai inda ta kai. Tun muna tsanwa har mun ka kawo masara, har mun ka kawo ruwan goro, yau har ga mu muna kusanta launi na ja wanda bai da kyau. Don ku shine muke kira ga mutane dan a kula. Haɗan da a cikin wuri da ake tsammani isa tana iya ta mamaye su, ai ƙoƙari a ɗauki matakin ne don a samu a bar wuraren nan. Kuma idan an ga menace, ai ƙoƙari ma'aikata da ya kamata su kula a fannin cuto, don ku a kire su don a samu a kawo agaji. Don ku shine wannan kiran da muke nan muna yi. Don ku muna kira ga mutane da ana tsaye bisa kan daka na kawo taimako fanni-fanni. Kamar an na ɗauki haɗin nan duk masu kiyaye da kuma gidaje a fannin wajen Harubandan nan. Don ku tun da sahi mutane suna tsaye suna ayyuka. Mai amma duk da wannan muna kira da a kiyaye.
Har yanzu dai a jihar Tillabéri, a sahe yau Talata magabatan jihar na Tillabéri suka ƙaddamar da bikin soma jarabawar shiga makarantar koyon aikin karantarwa, cewa da École Normale ta Tillabéri. A nan ma Sa'adatu Kelesi ta aiko mana da wannan rahoto.
'Yan takara su 91 a sunan jihar Tillabéri, a cikinsu akwai ɗiya mata su 81, maza su 10. 'Yan takara su 14 waɗanda za su je su yi jarabawa Larabci, cikinsu ɗiya mata su 12. 'Yan takara waɗanda za su je su yi wannan karatu na Turanci da kuma Larabci a sunan jihar Tillabéri. A farkon farin magabatan garin Tillabéri da kuma shugabannin mushanni, inda an kamar da wannan biki dai cikin kwanciyar hankali, inda akwai karatun da ake ce mishi mathematics da kuma Faransai. École Normale ta garin Tillabéri dai, magatakardar gouvernorat Arma Ya'u Mamma ya ɗauki magana domin ya zuga waɗannan 'yan takara, Ubangiji Allah mai rabo sa'a, kowane ya tsaya yi karatun shi a cikin kwanciyar hankali. Bayan wannan, direkta mai kula da ilimi da tarbiya da halusuna na gida lalle ya ɗauki magana domin
Shi na farko d'abord a ba wannan gidan sunan shi, tunda mutum wanda ya zo yi tangarɗa, wanda ya zo yi kwazo ya kenan, ya kamata a gode mishi in son so tun da ran shi, in kuma mutu bayan shi ma a yi yin sai shi daɗi. Abin nan lo guda ta assembly ta ba da hanya a 208 aka bai da sunan Buba Hama. Da aka ba da shi don kowa ya san ke nan ba wasa ba ne muke yi. A gwada mutane da za ka yi abin ƙasa nan. Na ɗaya, ya kamata a je a nemo kaya, kaya da za a sa a gwada mutane, tunda ba yawan kasuwa ba ake so, ba runa kai yawan kasuwa ba, mutane. Sai muka zo kayan da muka kumsa, ko da mu gaya musu ba, abin nan sun ƙunshi kaya 5,098 kayan da muka kumsa. Dabbobi muka gwada ka muna da 274 wanda aka kawo. Ko da mutane sa ce babu komai mije, bai yiwa mu ce mun kamshi da mun dabu duka na nan ƙasar, tunda ko wanda suke kula ma da aikin daji, in ka fita daji babu komai yanzu. Daidai agul da ka sani, zomo ko babu komai yanzu. Me yasa kuma ba dai bane mun sare itatuwa?
Inda suke ba babu yanzu da sai ka samu kura, musamman kai Maraɗi ne ko ina ƙwarguma akwai kura wajen ta, yau babu komi. Ko me yake baka samu sai ka tafi can ƙasashen ke da itatuwa, kamar yankai Tafuwa yanzu akwai, amma nan babu, tun mutane sun sare ice. Tunda mun ɗauki kasu a lokacin da ɗanye ice, in kaga an sare sai in za a yi ɗaki, shafan ɗaki, ko in za a yi binne gawa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wannan tawagar da ta shigo ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.